Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 74. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan sun yi sallar isha, Afiya ta ce da Umaisha su je falo su dan huta su yi kallo. Ta gaji da zama a cikin ɗakin nan. Nan fa Umaisha ta sanar mata ai Ami ta hana ta zama a falo. Take Afiya ta ja sanin ta riƙo hannunta suka fice daga ɗakin zuwa falon. A nan suka isko Ami da Abba sai Akila suna zaune suna hira. Zama Afiya ta yi tun ba a bata izinin zama ba. Cike da kulawa ta ce, "Baffa, ina wuni?" Da fara'ar sai amsa mata da lafiya, sannan ya tambayi ya Abi da Irfan, suna lafiya, ta bashi amsa. Haka suka zauna shiru har zuwa lokacin da mai kawo musu abinci daga restaurant ya kawo musu. Cikin kwanciyar hankali suka ci abincinsu, Umaisha ta samu sake yau har da hira da dariya tare da Akila. Sai ƙarfe 9:30 sannan kowa ya wuce ɗaki. Misalin 12 na dare, Afiya da Umaisha suna cikin barci, kamar a mafarki Afiya ta ji ana ta ƙwala mata kira a falo. Abin mamakin kuma muryar Irfan take ji, ita kuma Umaisha ba ta jin komai, sai zuba barcinta take cikin kwanciyar hankali. Miƙe Afiya ta yi, idonta duk barci, a hankali ta zura ƙafafunta ƙasa daga saman gadon, ta laluba a hankali cikin duhu ta fito wajen don ta je falo ta ga wa ke kiranta. Tana isa falo ta ga duhu ba haske, lallaɓawa ta yi za ta koma. Sai ta ji muryar Irfan yana faɗin, "Ki kunna mana haske." Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke, don da farko ta tsorata sosai, ta ɗauka wani abu ne. "To ya Irfan?" ta bashi amsa. Da ƙyar ta iya ƙarasawa wajen switch na falon, tana kunna wutar idon ta ya sauka arba da abin da ƙwaƙwalwarta ba zai iya ɗauka ba. Ihu ta saki tare da watsa a guje za ta haura sama, sai dai kuma ina, kamar wanda aka saka mayan ƙarfe haka suka jawo ta. Wani ƙarin haske game da dodannin nan. In dai kana cikin gidan Abba, idan suka zo matuƙar baka da riƙo da addini sai sun haɗa da kai sun zane ka. Akila baiwar Allah akwai riƙo da addini, shi yasa ba su taɓa zane ta ba. Haka ita ma Umaisha ta fi Afiya riƙo da addini ga azkar, shi yasa ko me zai faru a gidan su ba sa ji. Imran da Akil kam dama ba a magana, wa'annan ai malamai ne, kuma dodannin ba su iya shiga ɗakin da akwai Alƙur'ani mai girma. Wannan dalilin yasa suka jawo Afiya da dabara, domin faɗin Akil dai akwai Alƙur'ani mai girma. Haka ita ma Akila tana da Alƙur'ani mai girma, amma Ami da Abba ba su da Alƙur'ani a ɗakunan su. Dodannin uku ne suka riƙe Afiya. Wani mummunan ƙaton dodo ya fito da wani zabgegen kafirin bulala ya hau zabga mata a baya, gashi sun ɓamɓare masa ita gwanin daɗin duka. Sai ihun azaba take yi, amma babu mai jinta bare kuma ya kawo mata ɗauki. Suna riƙe da ita ta ga Abba da Ammi ma sun fito kamar waɗanda aka kira, kuma dama haka ne mafiya yawan lokuta dodannin nan suke kiransu Ammi falo ko su saka su jin yunwan dare don su fito falo, saboda sun fi jin daɗin azabtar da mutane a falon, dan akwai balance, akwai fili, su yi ta wujiga wujiga da mutum yadda suke so, suna wurgi da shi sama da ƙasa. A guje Abba da Ami suka juyo za su koma sama. Afiya na ganin dodannin nan suka riƙo su, su ma aka ɗaura su akan hanyar karɓan wannan zabgegiyar kafirin bulalan. Afiya tana ihu tana ganin yadda Ami ke ihu amma ba mai jin su, sai fashe musu baya mugun azzaluman munanan dodannin nan suke yi. Abba kan ba a magana, ya azabtu matuƙa kuma shi suka fi duka. Har wani gwalalo idanuwansa waje yake yi. Good 10 minutes wa'innan baƙin munanan azzaluman dodannin suka ɗauka yana zane musu jiki, kafin nan ya yi wa dodannin da suka riƙe su magana da ido akan su sauke su. Ba musu suka sauke su, dukansu uku har Afiya ba wanda ya iya zama da mazauninsa, domin a daidai wajen ya fi yawan zabga musu bulala. Sai numfashi suke sama sama sama, dukansu a ƙasa suka kwanta suna hawaye, kwanciyar ma da ciki suka yi. Yau sun mai sa'a, iya bulala kawai dodannin suka musu suka ɓace, sai dai kuma ko da suka ɓace raɗaɗin azaban zafin da suke ji na bulala ya jima bai sake su ba, sai wajajen asuba sannan ya sake su. Yana sakin su kuma suka mance komai suka hau barcin azaba. Ƙarfe 7 na safe Akila ta fito za ta je faɗin Akil don ta duba Umaisha. Akila akwai amana, in dai Akil baya gari to da sassafe za ta je ta gaishe da Umaisha, ta tambaye ta ko tana buƙatar wani abu. Idan ta ce mata bata buƙatar komai sai ta wuce ta je ta yi shirin zuwa school. Ganin su Ammi kwanciyar rashe-rashe a falo hakan yasa Akila mamaki sosai. Daidai lokacin ita ma Umaisha ta fito don duba Afiya. Cirko-cirko suka tsaya ita da Akila domin abin ya ba su mamaki ba kaɗan ba. Sun rasa ta ina za su fara. Akila ce ta yi ta maza ta fara kiran sunan Ami. Ta ɗan jima tana kiran sunan kafin Ami ta farka a firgice tana faɗin, "Na Allah ku bari, ba na so." "Ami, su waye za su bari?" cewar Akila. Sai lokacin da ta ji murya Akila sannan ta da hayyacinta. Miƙiya tsaye ta yi tana faɗin, "Akila, kin dawo school ne?" Kallon mamaki Akila ke yi mata. Wani school Ami ke nufi kenan? Ta tambayi kanta. Bata kai ga yin magana ba amma ta sanya hannu tana ɗan bubbuga Abba tana kiran sunansa. A zafafa shi ma miƙe, bayan Allah sun mance komai. Haka suka wuce faɗin su. Akila sai mamaki take, abin gwanin ban tausayi. Umaisha ce ta tashi Afiya. A maimakon ta tashi kamar yadda kowa ke tashi daga barci, sai ta tashi daban ko ashar, wa iyaz billah. Afiya ta iya zagi. "Anti Afi, lafiya kika zo nan kika kwanta?" Umaisha ta tambaye ta. Ina ai Afiya ta mance komai, don haka sai ta miƙe ta wuce faɗinsu kawai. Kallon kallo Akila da Umaisha suka yi wa junansu lokaci guda, alamar tambaya ɗarsu musu a ransu dukansu, sai dai babu mai ba su amsa.
Sai dan jima tsaye a wajen ba wanda ya ce wa ɗan uwansa uffam, sai daga baya suka gaisa sannan suka wuce faɗin Umaishi a tare. Rimsha. Yau tun safe ta tashi da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai mai zafi. Hakan kuma ya samo asali ne sakamakon kukan da ta sha tsakar daren jiya. Lokacin da duniya gaba ɗaya suke barci, a lokacin ita kuma ta cusa kanta cikin cinyoyinta tana rera kuka. Aida da Kausar ba wanda ya ji kukanta, domin yau ba akan gadon Kausar ta kwana ba. Ta ƙi yarda ta kwanta a gadon ta zuciya, a ƙasa a bakin ƙofa ta kwanta. Haka da asuba ma ta sake shan kukanta saranta. Shi kuma kukan asuban da ta yi ta samo asali ne saboda ta fita yin alwala. Boda Jami'u ya fito shi ma, shine ya zo zai taɓa ta. Za ta gudu ya damƙo gashin kanta. Dama ita Rimsha ba ta da wani wajen kama a jikinta sai gashin kanta. Kowa ya tashi kama ta, gashin kanta yake riƙowa saboda tsawon gashin. Da ta kwara baki za ta masa ihu ne yayi maza ya sake ta, shine ta da ɗaki ta ci kukanta, tana mai ƙara jin zafin rashin daɗinta a raye. Misalin ƙarfe 8 na safe, Kausar da Aila sun ci abinci, amma ita Rimsha tana ɗaki saboda zazzaɓi, ko miƙewa ba ta iya yi. Iya da kanta ta kawo mata abincin ɗaki sannan ta lallaɓa ta akan ta ci. Kaɗan ta tsakuri abincin ta bar shi, ba yadda ta iya, haka ta ƙyale ta. Ita kuwa Kausar sai murna take yi. Yau za su je biki a ƙasar unguwarsu can. Sai shiri take yi, bata bi ta kan Rimsha ba. Iya ta yi ta yi akan Rimsha ta yi haƙuri ta tashi ta yi wanka su tafi. Amma Rimsha ta ƙi, ta ce ba za ta iya zuwa ba, domin sosai take jin zazzaɓi, ga jikin nata kamar wuta. Iya ce ta ce za ta taho mata da magani. Aila ma ta ce tunda Rimsha ba za ta je ba, ita ma ba za ta je ba. Iya ce ta tasa ta gaba ta ce a'a, tunda ita tana da lafiya to ta shirya su je. Ba yadda Aida ta iya, haka ta shirya suka tafi bikin nan. Suka bar Rimsha ita kaɗai, baiwar Allah sai nishi take yi. Ga numfashi da take ta fita da wani irin sauti kamar munsharin barci. Sannan numfashin nata ma zafi ne da shi kamar me. A haka har barci ya yi awon gaba da ita. Can cikin barci ta ji ana ƙoƙarin zame mata wandon da ke jikinta. A zabure ta farka tare da buɗe idonta mai ɗauke da ciwo. Karaf sai cikin idon Boda Jami'u. Idanunta suka sauka. Gashi idon nasa sun yi jawur kamar jini, dama gashi ɗan baƙi. Ihu ta saki. Sai dai ihun nata ba sauti saboda zazzaɓin da ke jikinta. Da ƙyar ma take iya buɗe bakinta. Tattara iya ƙarfinta ta yi za ta miƙe. Da hannu ɗaya ya maida ta ya danne ta da ƙarfi. Sai ihu take amma ba wanda zai iya jinta saboda ihun nata ba sauti. Zama hannunsa da ya danne ta yayi yana ƙoƙarin cire mata wando. Wani irin ƙarfi ta ji ya zo mata, da iya ƙarfinta na ƙarshe ta ture shi ya faɗi saman gadon kanshi a ƙasa. Saboda tsawon gadon ya ƙare ta wajen. A zafafe ta miƙe ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Sai dai bata kai ga fita ba ta ji ya damƙo gashin kanta. Janyo ta yayi da gashin nata, wani wahalallen ihu ta saki domin har ga Allah ji ta kamar zai tumɓuke mata gashin tata saboda da iya ƙarfinsa ya ja gashin. Jan ta ya har zuwa saman gadon ya kwantar da ita, sannan ya sauka ya nufi wajen durowan kayan Kausar. Dama gaba ɗaya ƙofofin gidan ba sa rufuwa. Jamlock nasu ya ɓaci kuma ba su da ki. Ƙofar falo ne kawai ke da sakata. Shi ma an saka mishi sakata ne saboda shi ne na fita waje. Da su Iya suka tafi. Rimsha bata rufe ƙofar ba saboda bata ma san yadda ake rufewa ba. Gani ya tafi wajen durowan kayan Kausar ya sa ta sake tattara iya ƙarfinta ta miƙe ta duro ƙasa ta nufi falo. Yana ganin ta amma bai wani damu ba, sai bincike yake cikin kayan Kausar. Ita kuwa tana fita falo ta nufi ƙofar fita, sai kuma me, ashe azzalumin nan ya rufe ƙofar. Dama ashe yana daɓa a cikin gidan tunda ya ji su za su tafi biki. Ita Rimsha ta ce ba za ta je ba, shikenan sai ya laɓe ya ƙi fita wajen aiki har sai da suka tafi ya fito ya nufi rufe ƙofar falon. Cike da tashin hankali ta fara ƙoƙarin cire sakatar, bata iya ba, kuma bata taɓa ganin irin sakatar ba sai da ta zo gida. Sai jan sakatar baya take yi, tana yi tana kuka a kawo mata ɗauki. Bata ankara ba ta ji ya riƙo hannunta ya fusgo ta da ƙarfi ya ja ta zuwa cikin ɗakin. Tun tana ƙoƙarin ihu ko za a kawo mata ɗauki tana turjiya har ta haƙura don yanzu muryarta ma ya daina fita. Saman gadon Kausar ya kwantar da ita, tana ƙoƙarin miƙewa ta ƙi yarda ta kwanta. Ƙafarsa ɗaya ya sanya ya take kafanta guda biyu da ƙarfi sannan ya damƙi hannunta ɗaya ya ɗauko wani gyalen Kausar ya ɗaure hannun nata da jikin ƙofar gadon, shi kuma ɗayan hannun nata ya ɗaura a jikin windo. Bayan ya gama ɗaura hannu sai ya cire ƙafarsa a saman nata da yake kamar jira take ya cire, ta fara wuncila ƙafafun nata sama alamar ba ta so. Tana haɗa shi da girman Allah ya rabu da ita ya ƙyale ta, amma babu imani ko kaɗan a ransa. Ɗaukar wani zanin Kausar ya yi ya ɗaure ƙafarta ɗaya a jikin wannan windon kusa da gado inda ya ɗaura hannun nata. Sai da ya ɗaura hannunta a farkon windo shi kuma ƙafarta a ƙarshen windo. Sannan bai matsa ƙafar nata da windon ba dan windon ya ɗanyi sama, sai ya saki igiyar wato gyalen ya ɗan yi musu balance. Shi kuma ɗaya ƙafarta a jikin ƙofar gadon ya ja igiyar zanin ya ɗaure a wajen. Ɗaiɗaya ya yi da ita. Ta yi kuka har hawayenta suka daina fita. Sauka ya fita zuwa nashi ɗakin. Yana fita ta fara ƙoƙarin tsinke ɗaurin da ya mata amma ta kasa.
Dan gyalen dai yana da kaurin da ba zai iya tsinkewa ba. A haka ya dawo cikin ɗakin ya same ta, hannunsa riƙe da almakashi. Zaro sleepy eyes nata ta yi wadda yanzu suka rine saboda kuka. Da ƙyar da ƙyar take iya magana, muryarta ba ta fita ga zafin zazzaɓi. Ganin tana takura masa da mm mm ɗin da ke fita daga bakinta ne ya sanya ya ɗauko wani rigar Kausar ya cusa mata a cikin bakinta. Sai girgiza kai ta koma yi abin gwanin ban tausayi. Sanya almakashin nan yayi ya fara yanka mata wandon jikinta. Daga kafar wandon ya fara har zuwa ƙugunta ta gefe kenan. Bayan ya yanke wannan gefen ya dawo ta ɗayar gefen ma. Rintsa idanuwanta ta yi, a cikin zuciyarta take faɗin, ya Allah, kai ka ce mu nemi taimako a lokacin da muke buƙata. Matuƙar mun yaƙini da kai kuma mun yarda da kai, zaka iya biya mana buƙatar mu. Ya Allah, ina tawassali da sunayen ka tsarkaka guda 99. Ya Allah, ka kawo min ɗauki, kada ka bari wannan mugun ya lalata min rayuwa. Ya Allah, alfarman girman zatinka da izzarka, albarkacin girman ka, ya Allah, ka sako min da ni'imarka a gare ni. Na kare ni daga wannan azzalumin. Kai ne Ar-Rahim, ya Allah, mai rahama akan bayinsa. Mun shaida kuma na miƙa wuya a gare ka. Babu wanda ya isa yi wa bawa abin da baka tsara masa ba, ba kuma wanda ya isa ya hana bawa abin da ka tsara masa. Babu abin da ya isa yi motsi a dukkan faɗin sammai da ƙasai ba tare da izinin ka ba. Ya Allah, ka taimake ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daga ƙarshe ta rufe addu'a nata da salatin Annabi. Shi kuma Boda Jami'u almakashin ya sa ya fara yanka ɗayan gefen wandon nata. Yana tsarka da yankawa kawai ya yanke jiki ya faɗi a gefenta. Ita kuma dama ta runtse ido tana hawaye. Jin ya faɗi kusa da ita ya sanya ta waro idanuwanta. Da a tunaninta ya gama yanke mata kayan ne zai fara lalata mata rayuwa. Rananun idanuwanta ne suka mata arba da Aila da ke tsaye da katon katako a hannunta. Sai haki take tana mai da numfashi. Cikin saurin Rimsha ta yi ƙoƙarin yunƙura ta tashi. Ta mance a ɗaure take. Ba za ta iya tashi ba. Kuka ta saka da wannan dasasshiyar muryar tata, ga kuma rigar Kausar a bakinta. Ita ma Aila kukan ta saka tare da yin wurgi da katakon ta haye saman gadon. Ta rungumo Rimsha tare da cire mata tsumman rigar Kausar ɗin da ke bakinta. Suka ci gaba da hawayen a tare. Abin da ya faru shine lokacin da Rimsha ke jan sakatar ƙofar ta kasa buɗewa, to da ya zo ya fisgo hannunta, wannan janta da ya yi, dama hannunta ɗaya na kan sakatan yana janta, ta janyo sakatar ya fita. Sai dai dukansu ba su lura da cewa sakatar ta fita ba. Aila kuma bayan sun je gidan ta kasa samun nutsuwa, ta kasa zama waje guda, sai tunanin jikin Rimsha take, har kuka ta rinƙa yi a ɓoye. Su iya suna can suna cin uwar sabada, an sake musu kiɗa sai tiƙar rawa suke. Shi ita ta lallaɓa ta sashi hanya ta bar gidan bikin, ta kamo hanyar gida don ta zo ta duba jikin Rimsha ko za ta samu nutsuwa. Kasancewa bata san hanya ba, sau uku tana ɓata hanya sai ta sake komawa baya, da ƙyar ta iya gane hanyar. Lokacin da ta shigo gidan, Allah ya sa bata yi magana ba, kawai ta nufi ɗakin Kausar. Tun daga ɗan bakin ƙofar ɗakin take jiyo nishin Rimsha, hakan yasa ta ƙarasa da sauri. Turis ta tsaya a bakin ƙofa ganin abin da ke faruwa. Lokaci ya gama ɗaure ta yana ƙoƙarin yanka mata wando, gashi ya toshe mata baki. Ganin haka yasa Aila ta ja da baya a hankali, zuciyarta na tafasa kamar zai fashe ya fito waje. Har ta fara hawaye, addu'a take Allah ya sa bai lalata wa Rimsha rayuwa ba. Kicin ta fara shiga, bata samu madaki ba sai ta fito waje. Da farko katon dutse ta ɗauka sai ta ji bai yi ba. Hakan yasa ta jefa ta fara yan dube-dube. Can ta hango katako shine ta ɗauko cikin sauri ta koma cikin gida. Ta shiga ɗakin a hankali a hankali take tafiya. Allah ma ya sa Rimsha ta runtse idanunta a lokacin. Shi kuma hankalin shi yayi nisa yana tunanin yadda zai fara shigar Rimsha. Tana isowa wajen ta ɗaga katakon da iya ƙarfinta na ƙarshe ta buga masa a kai. Shine ya faɗi sumamme ne ko matacce ne wallahu a'lam. Sosai suke kuka sai da suka yi mai isar sannan Rimsha ta ce, Aila kwance ni. Aila ba ta iya jin me Rimsha ke faɗi saboda magana nata baya fita. Sai ta matso da kunnenta saitin bakin Rimsha sannan ta iya jiyo me take faɗa. Cikin sauri ta sanya hannu tana ƙoƙarin kwanciya amma ya abin ya ci tura. Ba ɗorin wasa ya mata ba. Ganin ba zai kwanci ta daɗi ba ya sanya ta ɗauko wani almakashi da ya fara yankawa Rimsha wando, ta fara yanka kayan Kausar ɗin duka tana zubarwa. Bayan ta kammala, Rimsha ta miƙe ta rungume ta da kyau tana zuba mata godiya. Ita ma Aila godiya ta rinka mata, domin a cewar ta ko me za ta yi wa Rimsha ba za ta iya biyan ta ba, domin Rimsha ita ce silar fitar ta daular mutuwa. Shekara 3 Aila tana daular mutuwa, har ta cire ranta da fita sai gashi Rimsha ta zo ta zama musu silar fita. Da ƙyar Rimsha ta iya durowa ƙasa daga saman gadon sannan ta miƙe tsaye, sai da ita ke kamar za ta faɗi. Wajen durowan kayan Kausar ta nufa, dogon riga ta ɗauka ta sanya, sannan ta ɗauki wani dogon wandon jeans ta cire na jikinta da ya yanka ta jefar ta sanya wannan. Sai binta da ido Aila take yi. Bayan ta kammala saka kayan, ta shirya tsaf ta fito da wannan fefa da ta yi zanen Romeo a jiki, sannan ta ɗauki takardun girkin da ta saya jiya a kasuwa. Ita dai Aila sai binta da ido kawai take yi. Sai ta gama haɗa komai nata, bata bar ko abu guda ɗaya ba. Sannan ta riƙo hannun Aila tana faɗin, mu je Aila. Rimsha ina kuma za mu je? Waye muka sani a nan? Rimsha kamar za ta yi kuka, sai layi take yi ga zafin zazzaɓi, kanta kamar zai fashe. Da ƙyar ta iya fara magana. Aila, kina son ne mu ci gaba da zama a nan gidan? Kina son ne mu zauna su lalata mana rayuwa kuma su kashe mu baki ɗaya?
Girgiza kai Aila ta fara yi tana faɗin, "A Ramsha, bana so su lalata mana rayuwa." To amma abin da zaki duba a nan shine, waye muka sani a nan? Idan mun bar gidan nan, ina muka nufa? Da wa muka san za mu haɗu? Gara wa'innan da already mun san halin su, mun san abin da suke nufi da mu. Idan muka bar nan, ba mu san da su waye za mu sake haɗuwa ba. Wataƙila ma wa'inda za mu haɗu da su sun fi wa'innan munin hali. Da haka Ramsha, ina so ki tsaya ki yi tunani, kin ji? Hawaye sosai Ramsha take yi. Aila, ya zama dole mu bar gidan nan, kuma da su waye za mu sake haɗuwa. Dole mu tafi. Kada ki manta Aila, muna sallah sau 5 a rana, har ma mu ƙara da nafila. Sannan kada ki manta muna azumin Litinin da Alhamis, muna azkar da roƙon Allah ya kare mu a koyaushe. Kuma duk inda muke, insha Allah Ubangiji ba zai taɓa barin rayuwar mu ya wulaƙanta ba. Kada ki manta Allah da kansa ya alƙawarin tallafa duk wanda ya riƙe sallah 5 a rana. Yana yin su yadda ya dace kuma akan lokacin su. Ki sa a ranki Aila, Allah na tare da mu, kuma bayan Allah masu taimako ba sa ƙarewa a duniya. Ki yarda da ni mu bar gidan nan, kuma idan za mu fita, mu fita da yaƙinin Allah zai taimake mu ba wani ba. Da izinin Allah zai kawo mana ɗauki. Ta kai ƙarshen magana tare da fara tafiya tana tangal-tangal. Rimshi, a hakan za mu tafi? Kina tafiya kamar za ki faɗi? Aila, ki yi wa Allah ki zo mu tafi. Idan kuma za ki zauna a nan ne, to bismillah. Kada ki duba don bana iya tafiya da kyau. Niyyar mu na tseratar da mutuncin mu shi za.